Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau ina mai farin cikin gabatar muku da sabon labarinmu wanda zai fara zuwa a gobe insha Allahu, mai suna Matar Kamal. Wacce ƙwararriyar marubuciyar nan mai suna Rahama Muhammad na Lele ta wallafa. Sunana Aisha Hichke. A yau zan tsakulo muku kaɗan ne daga cikin labarin, domin gabatar muku da shi masu sauraro, domin ku ɗanɗani kaɗan daga cikin labarin da irin salon da ya zo da shi. Ina kuma fata wannan labari da na ɗauko zai ƙayatar da ku masu sauraronmu. Ku biyo ni, mu je mu jiyo kaɗan daga cikin labarin kafin zuwa gobe mu faro shi tun daga farko. Ku biyo ni mu je abokan hira. Sanda Jamila ta kashe minti 15 a falon tana zaune zaman jiran saukowar surkar tata kafin ta sauko. Mace ce 'yar gajera haka, amma tana da kyau daidai nata. Ta zaune kan kujera mai cin mutum biyu, fuskar nan tata babu wasa. Jamila ta ce, "Barka da safiya, mama." Cikin nuna isa da takama ta ce, "Barka." Shi ma da ƙyar, don wallahi ba ta ƙaunar yarinyar. Jamila ta taɓe baki, ta yi ƙasa da kanta. Ganin hakan yasa ta ci gaba da cewa, "Dama na kira ki ne don na gaya miki, aure zan ma Kamal, kuma ba wata bace zan aura masa, ‘yar ƙawata ce Zinatu, wato Ummi." Jamila ta ɗago da kanta ta yi mata kallon kin isa, kana ta ce mata, "Wannan ba abu ne mai yiwuwa mama, ni kaɗai ce matan Kamal. Da ni kaɗai zai yi rayuwa. Ki ji min mata. Ke yanzu mama, tsakaninki da Allah da kanki kike son Kamal ya min kishiya? Ke tun ƙuruciyarki har zuwa yanzu kin yi rayuwa da kishiyar ne? Amma ni don mugunta, saboda ni ba yarki bace, sai ki ce wai zaki wa mijina aure. To idan kin fasa masa, kin raina Allah da ya halicce ki." Ta kai ƙarshen zancen tana ƙara kafe surkan tata da ido. Gabaki ɗaya zuba mata ido suka yi, ina nufin yaran da ita kanta surkar tata. Ai ba zato ba tsammani sai jin ruwan duka Jamila ta yi a kanta. Duka yaran gidan faɗi suke, "Ke kin isa ki zo har gidanmu ki wa uwanmu rashin kunya? Wallahi yau sai mun ci ubanki, shegiya yar iska wacce bata da tarbiyya." Maman nasu ko cewa ta yi, "Ku ci ubanta da kyau. Kuma ta raga-raga in ga uban da zai tsaya mata." Jin hakan ya ƙara musu fawa. Suka dinga dukanta tana ramawa, amma kun san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ana haka sai ga babansu ya shigo falon, ganin abin da yake faruwa ya sa ya daka musu wata uwar tsawa. Tare da mamakin ganin Jamila a nan, cikin ɓacin rai ya ce da su, "Ku don ubanku me haka? Ita ɗin baiwar ubanku ne ko ta uwarku da za ku sa ta a gaba kuna duka haka?" Komawa gefe suka yi da yin shiru. Jikinsu kuwa ya ɗau ɓari, don ba ƙaramin tsoron baban nasu suke yi ba. Ganin hakan ya mai da hankalinsa kan maman nasu ya ci gaba da cewa, "Ke kan an yi mutumiyar banza. Dabba, jaka wacce bata san abin da take yi ba. Da girmanki, da mutuncinki, akan idanki, ki bari yara su dinga dukan surkarki?" Ta ce, "Rashin kunya ta yi min. Kuma ban ga amfaninsu ba idan har ba za su masa dukan tsiya ba. Haba, wannan wani irin bala'i ne da masifa. Yarinya duk ta bi ta zama min masifa da bala'i. Daga mata zancen zan ma mijinta aure, sai ta buki baki don rashin kunya da tarbiyya ta ce min wai ban isa ba. Ita kaɗai ce matar Kamal, ba wata bayanta, har da cewa wai ni na zauna da kishiyar ne da zan yo mata? Wai hakan mugunta ne don ita ba ‘yata ba ce." Ya ce, "Mugunta ne mana, inda ‘yarki ce, za ki ce a yi mata hakan ne? Ko ni na yi miki kishiyar ne? Da za ki sa ‘yar mutane a gaba don bakin hali ki ce za ki wa mijinta aure. Ina ruwanki da sabgar gidan Ina ruwanki da sabgar gidan ɗanki? Banda zub da mutunci da jama kanki raini." To, ikon Allah, wato ni ban da iko akan ɗana kenan? Ban isa da shi ba kenan? Ta katse shi da faɗin hakan tana mai zuba masa ido tare da mamakin dukkan kalamansa. Ya ko ƙara tsaida idansa a kanta ya ce, "Baki da iko da shi in dai akan hakan ne, idan har ina amsa sunan ubansa ba zan yarda ki sa Jamila cikin kunci ba, tunda ta ce ba za ta zauna da kishiya ba, wallahi ba za ta zauna da ita ba. Ko shi Kamal ɗin ne ya zo ya ce zai mata kishiya, bai isa ba. Dan ba zan yarda ya mata abin da ba ta so ba." Ta ce, "Ikon Allah, wato ka fifita buƙatarta fiye da abin da Allah ya ce.
Ya ce, "Kin fi ni sanin Allah ne? Shi Kamal ɗin ne ya ce zai ƙara aure? Ina ke ce yanzu kika ce zaki masa. Kin ga kenan idan ya dawo daga baya ya ce yana son ke kika saka. Idan ya dawo daga baya ya ce yana son yi, ke kika saka shi, don haka na ce ba zan bar shi yayi ba. Kuma wallahi ki bi a hankali, don kika fiye matsa ma yarinyar nan zan iya rabuwa da ke akanta." Ba ita ba, har 'ya'yan nata sanda suka kalle sa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai a zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu fara kawo labarin tun daga farkon sa insha Allah. Mun gode da kasancewar ku a tashar Ash Multimedia. Fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.